الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke tafsirin Alƙur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna ranar Litinin, 17 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan huɗu, miladiya ta 2022, a wannan masallaci na gidan ƙasa Rijiyar Zaki a jihar Kano, Najeriya. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karatu. Idan ba a manta ba, a jiya tafsir ya riga ya gabata na suratul Sharhi, wanda wannan sura tana da ayoyi kusan guda takwas, wanda Allah ya fara buɗewa da tunawa manzo Allah ni'imar da Allah ya masa, cewa shin ba mu buɗe ƙirjinka ba, ba mu yalwata ƙirjinka ba ya ma'aikin Allah? An yalwata ta hanyar sanya haske, ko dai lokacin da aka cire wannan abin da yake a jinin daga cikin zuciyarsa, aka cire kasan wannan shiɗan daga ciki na hassada da kuma gilli. Sannan aka sauke daga gare ka zunubanka, abin da yake na nauyinka wanda ya nauyaya bayanka, muka ɗaga ambatonka a gare ka, ma'ana an ɗaga ambaton manzon Allah sallallahu alaihi duniya da lahira. Hakika kunci yana tare da sauƙi, haka ma dai wannan kuncin yana tare da sauƙi. Idan ka gama game da abin da ya shafi al'amuran duniya da sauransu, to ka tabbata ka bauta Ubangijinka, sannan zuwa ga Ubangijinka ya kamata ka yi kwaɗayi. Wannan sura a taƙaice bayani ya riga ya gabata. Muna fata Allah ka amfani da mu abubuwan da muka ji. Insha Allah a yau za mu shiga sura ta gaba, a ma'ana surat Wadduha kenan, suratul Duha. Insha Allah za mu shiga. Muna fatan Allah ka ba mu ikon fassara daidai da kuma aiki da abin da za mu ji a cikin wannan sura. Allah ka yassare mana, Allah ka taimake mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah yake cewa wadduha. Allah ya rantsuwa da lokacin walaha, shine a yini, lokacin da yake hantsi, to shine wadduha. Allah yana rantsuwa da wannan lokacin na walaha ne. Shine dama kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya halatta ya rantsuwa da duk abin da ya ga dama daga cikin halittunsa, kamar yadda bayan ya riga ya gabata, irin waɗannan sun zo a surori mabambanta. To Ma'anan ma sai Allah ya buɗe wannan sura da cewa duha. Allah yana rantsuwa da hantsi, shine lokacin safiya, lokacin da ake wannan walaha. Wallaili iza saja, da kuma dare idan ya lulluɓe wannan garin, ya zamto dare ya zo kuma gari ya lulluɓe wannan gari din, ko ya lulluɓe duniya. To Allah yana rantsuwa da wannan. Ma wadda'aka rabbuka, Ubangijinka bai yi sallama gare ka, bai yi ban kwana da kai ba ya ma'aikin Allah. Wa ma kala, sannan kuma bai ƙi ka ba, ma'ana ba wai yayi fushi da kai ba ne, ba yana ƙin ka ba ne. Wannan ya faru ne lokacin da fatratul wahayi, wahayi ya ɗauki kusan kwana 15 ba a yi wa manzon Allah wahayi ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai kafirai suka ce ai Allah ma ya manta da shi, Allah ma fushi yake da shi. To sai Allah ya ce ma wadda'aka rabbuka, Ubangijinka bai sallama, bai maka ba kwana ba. Wa ma kala, sannan kuma bai yi fushi da kai ba. Walal akhiratu khairul laka, haƙiƙa rayuwar ƙarshe, lahira kenan, ita tafi alkhairi a gare ka ya ma'aikin Allah min al-ula, fiye da ta farko, ita ce duniya. Wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannu Ubangijinka zai baka, fatar da za ka yarda da abin da Allah zai baka. Shine abubuwan da Allah madaukakin sarki ya ba manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce shine tun a duniya Allah zai bashi abin da ma yake ya yarda da shi, sannan a lahira za a bashi abin da zai yarda. Shine kamar a duniya idan Allah yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Kaga sai aka ce qad nara taqalluba wajhika fis sama, hakika mun ga jujjuyawa fuskar ka zuwa sama. Ya ma'aikin Allah, ya kana jiran a saukar da wahayi a daina kallon Baitul Maqdis, Baitul Maqdis Sham kenan, kana so a canja maka wata alƙibla. Allah ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, da sannu za mu juyar da kai zuwa ga wata alƙibla wacce za ka yarda da ita, wacce za ka so ta, wacce za ka aminta da ita. Saboda haka da ƙarshe aka ce fa walli wajhaka shatral masjidil haram. To a nan shi yasa aka ce wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannu Ubangijinka zai baka, fatarda, kuma za ka yarda da abin da Allah zai baka. Alam yajidika yatiman, Allah ya ce shin ba mu same ka a matsayin maraya ba? Shine aka ya zamto mahaifinsa ya rasu tun yana cikin mahaifinsa. To shine fa'awa, sai muka ma'ana muka bashi makoma, ya zamto bai tozarta ba, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifinsa ya rasu yana cikin mahaifiyarsa. Kamar yadda lokacin da ya rasu yana cikin mahaifiyarsa, to mahaifiyarsa sai ta haife shi. Daga nan aka kai shi wajen shayarwa Halimatu Sa'adiya da sauransu. Daga nan kuma aka kai shi wajen wa? Kakansa ya ci gaba da renansa ko Abdul Muttalib. Kusan shekara nawa sai da yi shekara, bayan yin shekara 6 aka dawo da shi, na Halimatu Sa'adiya ta dawo da shi, ya yi shekara 6 kusan wajen shi wannan amun nasa Abdul wannan kakansa kai Abdul Muttalib. Daga nan shekara 6 zuwa 8 dan ma sai ya rasu, aka mai da shi wajen amunsa Abu Talib, har zuwa da lokacin da aka yi wahayi kuma yake ba shi kariya. To shi ne Allah ya ce alam yajidika yatiman, shin ba mu same ka maraya ba, fa'awa, muka ba ka makoma. Duk da haka daga wannan ya mutu za a samu wanda zai ɗaure yanka, daga wannan ya mutu za ba a tozarta ka ba. Wa wajadaka ballan, muka same ka wanda baka da shiriya, shiriyar wahayi kenan. Muka same ka wanda ba a taɓa yi ba, amana ba a maka wahayi ba, fahada, sai muka shirye da kai, muka saukan maka da wahayi daga mala'ika Jibril yake karbuwa daga wajen Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wajadaka ailan, muka same ka a matsayin talaka, ba agana, muka wadata. Zu iyali, wanda yake da iyali da buƙata, Allah ya wadata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan ni'imomi ne da Allah yake tuna manzansa sallallahu alaihi wasallam. Fa amal yatima, amma ɓangaren abin da ya shafi maraya, fala ta fahar, kaka yi rinjaye a kansa, ma'ana ka fi ƙarfinsa, tunda kai ma marayan ne, kuma Allah ya taimake ka, sannan kuma Allah ya dube ka, Allah ya baka makoma. To a matsayinka da ba ma manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wanda zai zo a bayan manzo Allah, kada ya fi ƙarfin maraya, kada ya rinjayi maraya akan haƙƙinsa.
Saboda ya fi shi ƙarfi ya zalunce shi. Shine fa amma yatima, amma maraya, fala ta ƙara ta kai rinjaye a kansa, ka ƙarfinsa. Wa amma sa'ila, amma wanda yake mai tambaya, na aka ce ko ne wanda yake neman taimako, ko kuma a'a wani wanda yake neman ilimi a wajenka yana da rauni, ko kuma a'a wani wanda yake maka aiki, ko ɗan aikin gidanka ko wani ma'aikacinka, to shine as-sa'il mai rauni wanda yake tambaya ka wani abu. Wala tanhar, kada kai mai tsawa, kada ka kyare shi a matsayin kai da kake sama da shi ko a matsayin ka na shugaba, to kar kai tsawa ga wanda yake ƙasa da kai. Shi yasa aka ce manzo Allah wala kuntu fawqan galizal qalbi lam fawqan min hawli. Aka ce da ka kasance mai kaushin hali sannan kuma wanda yake mai kaushin zuciya, to lalle da ba su kewaye ka ya ma'aikin Allah. Fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Kai musu afwa, sannan ka nema musu gafara, sannan ka nemi shawararsu a cikin al'amari. Saboda a nuna garin da jansa a jiki, kai ne wanda yake sama da su, amma ce da su a jiki ka tausasa musu. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, amma game da ni'imar Ubangijinka da ya yi maka, fahaddith, ka zantar da ita, a ganta a tare da kai. Ni'imar da Allah ya maka ta duniya, to a ga tasirin ta a tare da kai. Idan kuɗi ne, a ga tasirin wannan bayan ka yi taimako, to abu kana amfani da su a cikin rayuwar wajen sa kaya masu kyau da gida mai kyau da waye mai kyau. Wani yana da cikin shi ne godiyar ni'imar da Allah ya maka, amma banda almubazzaranci. Wannan sura tana da ayoyi guda 11, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe surar da rantsuwa domin a nuna muhimmancin wannan lokacin da aka yi rantsuwa da shi. Allah ya yi rantsuwa da wajaje mabambanta, kamar wal fajr, kaga wannan ɓangaren abu da yake alfajir, wa duha ko shine muke magana yanzu, da kuma wal layli idza yaghsha ko wal asr. Duk wannan Allah yana rantsuwa da lokuta lokuta saboda a nuna muhimmancin wannan lokacin da aka yi rantsuwa da shi. To nan ma sai aka ce wa duha, Allah yana rantsuwa da lokacin hantsi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yake cewa salatul awwabina hina tarmid, ma'ana tarmidul isa. Manzo Allah yake cewa sallar masu komawa ga Allah shine lokacin da 'ya'yan raƙumi suke jin dumi, shine lokutan da gari ya ɗanyi da sassafen da irin kamar misali lokacin walaha, hantsi kenan. To salatul awwabina kenan, sallar masu komawa ga Allah ita ce wannan ta walaha. Hadisin Ummu Hani tace a yau fata manzo Allah ya yi sallar walaha raka'a 10, raka'a takwas. Sai aka ce to mafi yawancin sallar walaha raka'a takwas, mafi ƙarancin ta raka'a biyu. Za ka iya raka'a biyu, huɗu, shida har takwas. To shine wadduha, da a nuna mahimmancin wannan lokacin sai Allah ya rantsuwa da lokacin wannan hantsi din. Da aka ce wallaili iza saja, da kuma dare idan ya lulluɓe. Allah yana rantsuwa da shi idan wannan duhun ya zo ya lulluɓe gari. To manzo Allah sai wannan kai sai Allah madaukakin sarki ya rantsuwa da shi saboda muhimmancin da yake ciki da kuma mai sharruka da suke wannan dare. Mun wuce a suratul falaq da Allah yake cewa qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, ko falaki kenan ɓangaren asuba. Dan kuma sai aka ce min sharri ma khalaq, daga sharrin duk abin da ka halitta. Kaga da daren zuwa asuba, to wannan lokacin akwai sharruka, duk wani mai sharri zai iya kulla sharrinsa a wannan lokaci. To shi yasa nan aka ce wallahi iza saja, da dare lokacin da ya lulluɓe wannan duhu din. Saboda ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza jana al-layl ma'ana fakaffu, ma'ana fakaffu, sai manzo Allah ya ce fakufu subiyana. Idan dare ya gabato, wata ruwaya aka ce za a amsaitum, idan yamma ta irin dab da magariba din, ko kuma idan magariba ta yi, fakufu subiyana. Manzo Allah ya ce ku kakkame ƴaƴanku, ku tsatsare ƴaƴanku a gidaje, a gida a sa su a ɗaki, ka a ba su su ta yawo da magariba. Fa inda shayaɗina tantashiru ina irin. Manzo Allah ya ce domin shaytanu a wannan lokaci suna watsuwa, suna baje koli. To idan kuka bar ƴaƴanku a wannan lokaci, sai ya zama to sun cutar da su. Sai aka ce fa iza zahaba sa'atan, to fa khallu. Idan wani abu ya tafi na wannan lokacin magariba, za ku iya ƙyale su.
Tunda lokacin wannan sharrin da ake tunani ya kau, ya wuce. To shine dab da magariba da lokacin magariba, wannan lokaci ne da shaidanu suke watsuwa, da kuma tsakar rana, irin dab da azahar din na tsakar rana, shi ma kamar misali irin 11 nan 12, lokacin da rana ta take din tana tsakiya ba ta yi zawali ba, shi ma lokaci ne da shaidanu suke wannan baje kolin nasu. To shi yasa aka ce wallaili iza saja, da kuma dare idan ya lulluɓe. Daga cikin abin da yake na dare shine a mahimmancin dare. Allah ya nuna mahimmancinsa da inda Allah yake cewa qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi dhiya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi laylin taskununa fi afala tubsirun. Allah ya ce shin yanzu ka gaya mun idan Allah ya sanya dare ya zamto a gare ku sarmadan, har abada dare ake yi har zuwa ranar kiyama, wani Ubangiji ne wanda zai canja muku ya kawo muku yini a samu hasken rana? Shin ba kwa ji abin da Allah yake gaya muku na sako? Idan kuma Allah ya sanya yini ya zamto gari kullum rana ake, rana ake, rana ake, ba a dare, to ka gaya mun wanda zai zo muku da dare wanda za ku huta a cikinsa. Waje annan laila libasan waje annan nahara masha. Aka sanya dare ya zamto tufafi a gare ku, rufin asiri a gare ku, za ku kwanta ku huta. Waje annan nahara ma'asha, rana kuma ta zamto inda za a fita a yi ma'ash, a nemi abinci, a yi rayuwa da sauransu da gwagwarmaya. To shi ne aka ce wannan mahimmancin daren sai Allah ya sanya ya zamto a cikinsa rufin asiri ne a gare ku. Za ku huta, za ku yi bacci, za ku yi waye, za ku yi bauta mai daɗi. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Haƙiƙa munashi'a ta dare, ganawa da Allah, sallar dare ita ce ashaddu wat'an, mafi tsananin samun nutsuwa. Sannan kowa da sau ya ɗauke, gari ya yi tsit. To shine wannan sallah aka ce za ka samu nutsuwa. Kaga wannan shi ma mai muhimmancin dare. Sannan kuma dare yana da muhimmanci ga wanda yake so zai iya bincike ma, binciken ilimi ko karatu ko hadda ko makamancin wannan. Gari ya yi tsit, ƙwaƙwalwa ta tattaru waje ɗaya, zai samu nutsuwar yin karatu. Wannan fa shine duk muhimmancin daren da ake nunawa. Wa da annan laila wa ma'ana sai aka ci wal laili idza saja. Sai Allah ya ce ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, wa ma kala, bai fushi da kai ba, ya ma'aikin Allah. Ya zo a cikin hadisi, Jundub yake cewa ishtakan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam falam yakun lailatan aw lailataini. Manzo Allah sallallahu wata rana yayi rashin lafiya, bai yi qiyamul laili ba kusan kwana ɗaya ko kwana biyu. To fa atati mar'atun fa qalat ya Muhammad. To a wannan lokaci da aka ga manzo Allah yana bai sallar dare ba kwana ɗaya kwana biyu, sai wata mushrika ta zo ta ce ya Muhammad, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma ara shaytanuka illa qad tarakaka wal yaz billah. Ta ce ai ban ga wannan shaytanin naka ba face ina ganin ya baka wai Allah, wal yaz billah. Tana ganin cewa Allah ya baka ne, yayi ban kwana da kai, ya rabu da kai. Sai Allah ya saukar da cewa wa duha wal layli idza saja ma wanda aka rabbuka ma, Ubangijinka bai yi sallama da Ubangijinka bai yi fushi da kai ba ya ma'aikin Allah, kamar yadda mushrikai suke faɗa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi, da Tirmidhi da Nasa'i da kuma Ibn Abi Hatim da Ibn Jarir da sauransu daga cikin malamai. Sannan ya zo a cikin hadisin Sufyan bin Uyayna daga Anil Asad Aswad kai bin Qais, ya ce ya ji Jundub yana cewa qad abda Jibrilu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ko kuma wasu kwanaki mala'ika Jibril ya yi jinkiri, bai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai zo ya yi masa wahayi ba. Faqala al mushrikuna wadda'a Muhammadan rabbuhu. Sai mushrikai suka ce ai annabi Muhammadu ubangijinsa ya yi ban kwana da shi, ya sallama shi. Sai Allah ya saukar da cewa wa duha wal layli za su dama wanda aka rabbuka ma kana, aka mai musu da martani wanda sai yake nuna cewa Allah da kansa yake kishin manzansa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da abin da za a yi shi yake kare shi, za a kawo wani abu sai Allah ya kare shi. Wata ruwa aka ce manzo Allah ya zauna kwana 2 ko 3 baya kiyamul layl.
Sai wata mata ta ce tana ganin wannan shaidanin nasa ya ƙyale shi, wal yazu billah. Sai Allah ya saukar da wadduha zuwa ƙarshen aya. To sai aka ce wannan matar ita ce fa Ummu Jamil, Arwa bintul Harb bin Umayya. Mata wa kenan? Mun yi a baya. Mata wa ya Ummu Jamil? Abu Lahab. Ita ce Ummu Jamil, alkunyar da ake mata. Asalin sunanta ita ce Arwa bintul Harb bin Umayya. To aka ce ita ce wannan mata ta zo ta ce manzon Allah, ta gaya mai wannan magana. Kaga dai duk shi yasa aka ce wa ma'atuhu hammalatul hatab. Matarsa shi Abu Lahab tana ɗauke da kiraran wuta, karmami na wutar jahannama, saboda mai tana taimakawa mijinta wajen adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba irin magana da ta faɗa a nan. Wasu malamai suka ce ita ce wannan Ummu Jamil din. Ta zo ta ce ai ina ganin shaidanin naka ya makin Allah, wal yazu billah, ya rabu da kai, ya sallama ka. Sai Allah ya ce to ma wanda aka rabu kuma ka, Ubangijinka bai yi sallama da kai, sannan bai yi fushi da kai ba. Wai fushi yasa aka ɗauke wahayi ba, aka samu fataratul wahayi kusan kwana 15 ba a yi wahayi. To shi yasa sai suka fi wannan. Sannan a wasu daga cikin malamai suka ce anna hadhihi sura hiya allati awhaha Jibril ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hina tabda'u lahu fi suratihi allati khalaqahu Allah alaiha. Wannan ita ce surar da Allah madaukakin sarki yayi wahayi da ita ta hanyar Jibril ya zo ya manzo Allah wahayi lokacin da ya ga mala'ika Jibril a surarsa ko ta asali. Idan ba ku manta ba, a yi kira an ce ya gan shi ko ya zo ya same shi a kogon Hira, har ya matse shi ya karanta masa wannan. To da aka yi wannan kuma sai wahayin ya ɗauki. To sai aka ce bayan wancan ɗin, daga nan sai aka zo aka yi masa wahayin wannan sura, wanda bayan manzo Allah ya ga mala'ika Jibril a sifarsa ta asali a halittarsa. Wadana ilai wata dalla munhabidan alaihi wa huwa bil arbah. Saboda haka sai ya zo ya kusanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a lokacin yana arbah bil abtahi, ya zo ya same shi. Shi ne Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha ma kazaba al fuad ma ra'a. Lalle zuciya bata karyata abin da ta gani ba. To shine fa auha ila abdihi, ya wahayi zuwa ga bawansa ma auha, abin da aka masa wahayi. Aka zo aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Shine hadhihi sura, wannan sura wadduha wal layli idza saja. Ibn Abbas yake cewa lokacin da aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, musamman surar farko, ayoyi guda biyar ɗin nan na suratul mai ikira da makaranta ko, to aya ta 1 zuwa ta 5, to da aka saukan masa sai aka ce sai wahayi ya jinkiri, inji Ibn Abbas. Mala'ika Jibrilu ya jinkiri bai zo wajensa ayyaman, wasu kwanaki masu adadi kusan 15, wasu malaman shi ne aka ce kwana 15. Fa ta gayyara bi zalik, sai manzo Allah ya shiga wani yanayi, ya ce lafiya kuwa? Ya shiga damuwa, me yake faruwa? Wahayi da ake masa bai zo ba. Sai mushrikai ma suka ci ai ubangijinsa ya yi sallama da shi, ubangijinsa ya yi fushi da shi. To sai Allah ya saukar da wadduha wal layli za su saka ce wannan haza qismun minhu ta'ala bidduha, wannan rantsuwa ce daga Allah madaukakin sarki da ya rantse da lokacin walaha, shi sai wadduha shi ne hantsi din. Wa ma ja'ala fihi min ad-diya, da kuma abin da Allah yake sanyawa a cikin wannan hantsi din na daga haske, tunda lokacin hantsi gari yana waye. Shi yasa aka ce lokacin da rana take dab da fitowa, tana shirin fitowa, aka hana yin sallah, domin tana fitowa ne akan ƙahon shedan guda biyu, kuma a lokacin masu bauta a gare ta suke bauta mata. Ya ce ka bari kakkai nafila wannan lokacin har sai rana ta ɗan ɗaga, da kuma lokacin ta tazayyafu lil huruf, ta tafi ta karkata za ta faɗi, to nan ma ba a yin nafila lokacin da rana dab da faɗuwarta. Masu bautar rana a wannan lokacin suke bauta mata, sai ka bari sai rana ta gama faɗuwa gaba ɗaya, daga nan sai ka yi nafila. Ba nan ma sai aka ce a Allah ya rantsuwa da wannan lokacin hantsi din, wallaili idza saja, shine sakana fa azlama wa dallahu, shine Allah yana rantsuwa da dare idan ya lulluɓe lokacin da gari yayi duhu. A wannan lokaci ya lulluɓe gari ya zanto an samu duhu. Mujahid da Qatada da Dahak da Ibn Zaid da wasu suke cewa Zalika dalilun zahirun ala qudrati khaliqi hadha wa hadha kama qala ta'ala. Sai suka ce to wannan fa shi yake nuna cewa dalili ne na zahiri da yake nuna kudura ta mahaliccin wannan din, mahaliccin wannan dare. Aka ce wallaili, da Allah yake cewa wallaili iza saja, da dare idan ya lulluɓe. Shi yasa a watan ayat suratul layl, kamar yadda za mu zo nan gaba, Allah yake cewa wallaili iza yaghsha wan nahari iza tajalla. Allah yana rantsuwa iza yaghsha, yana rantsuwa da dare idan ya lulluɓe, wannan hari da yini shine hasken gari, iza tajalla idan ya yayi aka samu hasken gari. To nan ma kaga kamar ta yi nazir da irin wannan aya, ta yi kamanceceniya da irin wannan aya da muke karanta. To sai ya ce a cikin wata kuma aya Allah yake cewa khaliqul isbahi waja'ala al-layla sakana wash-shamsa wal-qamara husbana zalika taqdirul azizul alim. Aka ce shine wanda yake sanya hasken asuba, yake fito da hasken asuba gari ya waye, waja'ala al-layla sakana, ya sanya kuma dare ya zamto ya lulluɓe, an samu nutsuwa a ciki, wash-shamsa wal qamara husbana suma kaya ce zalika taqdirul azizul alim. Duk wannan kaddarawa ce ta al-azizu mabuwayi mai ilimi, shine Allah madaukakin sarki. Ayi dare ayi ni ko wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Can aka ce wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Haka da ana magana kan rana da wata. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, shine wanda ya sanya rana ta zamto mai haske, hasken ma mai kuna. Sai aka ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran, wata ya zamto kuma mai haske, shi haskensa baya koda jiki. Shine wannan zai zo, wannan zai zo. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Shine wanda yake ubangijin ku, khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Sai aka ce summa stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara, yana lulluɓe yini da dare. Dare zai zo sai ya lulluɓe wannan hasken da kuke gani. Ya ɗirbu hasisan, yana neman su cikin gaggawa. Wa shamsu wal qamar wan nujuma, rana da wata da taurari, musakkaratin bi amri, ababan horewa ne da umarninsa. Wannan ya fito, wannan ya ɗauki, wannan ya fito, wannan ya ɗauki. Duk wannan horewa ce ta Allah. Wata aya Allah ya fito sai aka ce ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, ai ma tare kake kenan. Ubangijinka bai ƙyale ka bayan ma'aikin Allah. Wa ma qala, ai wa ma abagabaka, bai yi fushi da kai ba. To bayan wanda sai aka ce walal akhiratu khairul laka min al ula, rayuwar lahira ta ƙarshe ita tafi alkhairi a gare ka fiye da ta farko ta duniya ke. Alkhairin da zaka samu, abubuwan da zaka samu a lahira shi yafi alkhairi a gare ka da jin daɗi da nutsuwa. Ai wala darul akhirah khairul laka min hadhihi dar, aka ce ana nufin gidan lahira shi yafi alkhairi a gare ka fiye da wannan gida na duniya. Wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ib wa inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan. Haka Allah ya ce ko wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ib. Wannan rayuwar duniya da kuke gani ba komai bace illa lahawun wa la'ib, wargi ne da wasa. Wa inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan. Haƙiƙa gidan lahira, rayuwar lahira ita ce rayuwa. Wannan duk wani temporary rayuwa ce ta duniya, in za ka haɗa ta da rayuwar lahira ba wani a bakin komai take ba. To shi yasa aka ce masa walal akhiratu khairun laka min al-ula. Shi yasa wali hadha kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam azhadan nas. To da haka manzo Allah ya kowa zuhudu a duniya, ya kowa gudun duniya shi manzo Allah, saboda mai walal akhiratu khairun laka min al-ula. Rayuwar duniya ba a bakin komai take ba. Menene duniya? Sai ya ɗauki duniyar ba a bakin komai ba. An ce lahira ita tafi alkhairi a gare ka. Me za ka bata kanka ba me za ka bata kanka lokaci a duniya? Ga rayuwa ta tabbas tana jiran ka ta lahira. To sai manzo Allah ya fi kowa zuhudu gudun duniya. Sannan ya fi su wa a'zamuhum laha idrahan, ya fi kowa jefar da duniya, ba a bakin komai take a wajensa. Kama huwa ma'lumun bi darura min sirati, kamar yadda ya zama an san haka a cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun gani cewa manzo Allah sallallahu sai ai kwanaki, ai wata guda a gidansa ba ɗora tukunya ba.
Haka aka ci. Nana Aisha ta ce sai a yi wata guda ba a yi abinci ba. Aka ce, me kuke ci? Ta ce ai dabino ne da ruwa kawai ake ɗan ci, dabino ma ba ya cin ƙoshi ake ba, ɗaya biyu ne za a ci a haƙura. Da rayuwa ba bakin komai take ba ta duniya, a samu dai abin da za a ɗan samu ƙarfin gwiwa bauta Ubangiji. Ta ce sai dai 'yan makota wani lokacin an yi sa'a suna aiko mana da irin madara wacce ake tatsa daga cikin dabbobinsu a wannan wata guda ɗin. Amma dai dabino da ruwa ne kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi, dabino wanda yake wani lokacin ma wanda yake mara kyau ma baya samu ya cika cikinsa da shi. Haka za a zo, aka ce wani lokacin sai ya daura dutse a cikinsa don ya ji ɗan nauyi nauyi, ya ɗan ji nauyi nauyi saboda ba komai a ciki. Lokacin da ake haka yaƙin Khandaq, gwalalo kenan, suratul Ahzab Allah ya faɗa a cikin suratul Ahzab: ja'akum min fawqikum wa min asfala minkum wa idza zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa. Saboda haka a wannan lokaci aka ce to a haka wannan rami dan ya zama to kaman kariya ga musulmai kar kafirai su shigo musu, su afko musu ba shiri. To sahabbai suka ce a lokacin da muke haka wannan rami, babban rami, sai mu kwana wajen uku ko sama da haka ba abin da muke ci sai ganyayyakin bishiya kawai shi ake ci. Kuma in muka zo yin bayan gida, tsagwaron wannan ganyen za ka ga ya fita ko narkewa bai ba. Haka aka yi wannan rayuwa, aka yi ta haka, aka yi ta haka. Aka ce rami ne wanda yake mai faɗin gaske, mai tsawon gaske, duk nisan, duk tsallen doki ba zai tsallake shi ba, duk gudun doki ba zai wuce shi ba, sai ya faɗa ciki. Saboda haka a lokacin da suke wannan hakan ramin, Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah yana zaune akan dutse, mu kuma muna ta hakan wannan rami. Wannan kisa an kawo ta a Riyadu Salima da sauran hadisai, idan kun duba za ku gani. To saboda haka to sai suna cikin haka sai ga wata marmara katuwa ta bujuro a tsakiyar rami, aka buga, aka buga, ta fashe, ta ki fashewa. Aka ce to ya za a yi? A je a gaya manzo Allah ga abin da yake faruwa, mun buga, mun buga, mun yi yayin mu. Manzo Allah ya ce to ga ni nan saukowa daga kan dutse. Saboda sai ya sauko, sai ya zo ya karɓi wannan miwal din, wannan gatar yana bugawa bugawa ɗaya, wannan abu ya tarwatse, marmara ta tarwatse ta zama kamar fulawa ta niki, saboda mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan lokaci da zai sauko daga kan dutse, Jabir ya kula fa akwai dutse a daura a cikin sa. Sai ya ga wani abu da cewa ba zai iya haƙuri a kansa ba, ya ce kai, na ga halin da ba zan iya haƙuri ba, na ga manzon Allah a yanayi na ban tausayi, sai na je gida na samo mai abinci na bashi. Ya ruga da gudu ya tafi ya samu matarsa, ya ce ya ke matata, akwai raguwa abinci ne, akwai wani abu a gidan nan? Ta ce ba komai sai ɗan abin da ya rage na ‘yar alkama kaɗan da kuma ‘yar akuya da muke da ita, shi ne kawai abin da ya rage mana. Ya ce to a maza a daka wannan alkama ɗin, a markaɗa ta, a yi komai, a yi kulli, a ɗan samu aka yi samu aka yanka wannan akuya ɗin ya feɗe ta. Ya ce a maza a ɗora abinci, zan je in gaya manzo Allah ya zo ga abinci a gida, idan tsakuwar mutane biyu zuwa uku su zo su ci. To sai ya ce ta sauri kafin su dawo ta gama. To sai Jabir dan Abdullahi ya dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya ma'aikin Allah, ga abinci can a gida na haɗa, a ɗan tsakuwar mutanen Kandak mutum biyu ko uku, domin abincin mutum biyu ne ko uku ne muke da shi. Sai manzo Allah ya ce to ka je kai maza ka ce wa matarka kar ta sauke wannan naman da yake kan tukunya, ta bar shi akan wuta har sai na zo. Kullum ma ka fara saka gurasa har sai na zo. Saboda haka sai ya ce to ya ku mutanen kan da ku taso gaba ɗaya mu tafi, Jabir dan Abdullahi ya haɗa mana abinci a gidansa. Aka ce sun kai mutum 1000. Saboda haka sai Jabir dan Abdullahi ya tafi da sauri gida kafin manzo Allah ya ƙara so ya gaya matarsa cewa fa ga abin da manzo Allah ya ce mutanen kanta a to. Yana zuwa sai yake cewa to ya ki matata, ga abin da manzo Allah ya gayyato mutane da yawa, yau za mu ji kunya. Ta ce haka za ka yi mun, ka je ka sa ya tattaro mutane da yawa? Ta ce Allahu a'lam, Allah da manzansa kaɗai ya san me zai faru. Annabin da ya ce haka, to mu za mu jira sarauta Allah kuma mu gani, ba wani abu, muna jiran zuwansu. Saboda haka manzon Allah saboda aka zo ya zo ya addu'a a cikin wannan naman da aka ɗora da kuma kullun gurasar, ya addu'a ya sa albarka. Aka dinga saka wannan gurasa, aka dinga saka gurasa, nama kuma aka dinga ɗiba. Wata ruwa aka ce sai aka ce mutum goma goma su dinga shiga, urkulu wala ta tabagaru, ku dinga shiga gidan Jabir, mutum 10 su shiga su koshi, A zuba musu nama iya cin su, a zuba musu gurasa iya cin su, in suka ƙoshi 10 su sake shiga, har sai da wannan gaba ɗaya mutanen suka ci suka ƙoshi. Wannan mu'jiza ce ta manzo Allah, kuma bai nuna halin da manzo Allah ya shiga na yunwa, bai ɗauki wannan a bakin komai ba. Haka aka ci, mutanen nan kusan 1000 suka ci suka ƙoshi, har ya ragu ba tare da kuma ya ragu ba na wannan abincin, yanda yake haka yake. A lokacin wannan bishasha aka yi a ranar, har makota aka aika da abinci, saboda mai addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mai albarka da manzo Allah ya sa a cikin wannan abincin. Shi yasa aka ce an ba shi dama ya zamto annabi, sarki mai kuɗi mai, ya ce baya so, ya zaɓi ya zamto annabi kawai, bawan Allah, saboda mai manzo Allah zo zuhudu, gudun duniya. To shi yasa aka ce walal akhiratu khairun laka min al-ula. Wannan rayuwar lahira ita tafi alkhairi a gare ka fiye da wannan ta farko. Shi yasa aka ce ita ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadisi da hadisin Alkama daga Abdullahi bin Abdullahi kenan, huwa Ibn Mas'ud kenan, yake cewa wata rana, abin da zai ƙara nuna maka manzo Allah bai ɗauki duniya ba a bakin komai ba, shine ya kishin gida haka ya kwanta ala hasirin akan wata tabarma, fa athara fi jambi, sai wannan tabarma ta yi shati a nan haka gefensa, har shatin tabarma kaba ya fito a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'a, falamma sai kaza ja'altu amsahu jambi. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya farka, sai na dinga goge masa wannan inda yayi a wannan alama din. Sai yake ce masa shi wannan bawan Allah, shi Abdullahi ibn Mas'ud kenan, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ata'azanana atan a mubasita laka alal asiri shay'an, ba za ka yi mana izini ba ya ma'aikin Allah mu shimfiɗa maka wani abu akan wannan tabarma, ya zamto ka dan samu laushi laushi a cikin tabarma? Manzo Allah yake cewa mali wala dunya, inna ma misli wa misli dunya karakib zillin tahta shajaratin summa raha wa tarakaha. Manzo Allah yake ce me yake damuna da duniya, me ya kwana da duniya? Ita duniyar nan da kuke gani, kwatankwacin ni da nake cikin duniya ɗin nan da kwatankwacin wannan duniya, kamar mahayi ne, matafiyi ne, ya zo ƙarƙashin wata bishiya, ya ɗan zauna ya huta, ya ci gaba da tafiya, ya tashi ya tafiya sai ya bar wannan bishiya. To haka ni nake a duniya. Haka manzo Allah ya ce, me yasa za a samu wata shimfiɗa akan shimfiɗa da nake kwanciya kafin ma kawai ku ƙyale duniya, na ɗauke ta ne kamar matafiyi ya ɗan zauna a gindin bishiya ya huta ya ci gaba da tafiyarsa. Manzo Allah ya ce kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil, ka zamto a cikin duniya fa kaman matafiyi ne, ko ka annaka garib, kaman bako kake. Ka san bako in ya je gari zai ya tafi da adadin kwanakin da zai, wala Allah kwana 2 zai ko yana lissafa da kwanakinsa, ana gobe zai ta shiri zai koma garinsu. Kullum yana lissafa, yau yana ci kwana kaza, gobe na ci kwana kaza, ya san cewa fa kwana kaza zai koma garinsu. To haka ake so ka ɗauki duniya. Ko kuma mai abin sabin, ko matafiyi, cewa matafiya ɗan tsaya kamar a wani waje zai yi sallah, ko ya tsaya a gidan bishiya zai ɗan huta ya ci gaba da tafiya. Ibn Mas'ud yake cewa, Ibn Umar yake cewa, idan ka kai yammaci ka kai tunanin zaka jira ka kai safiya, idan ka kai safiya ka kai tunanin zaka jira zuwan yammaci. To haka ake a rayuwar duniya, haka zaka dinga ɗauka, ba a bakin komai take ba. Duniya a wa'azi ce, sannan kuma duniya ga masu hankali tana zamtowa ba sa ɓata rayuwarsu a duniya ta hanyar su ɓata rayuwarsu da addininsu da imaninsu saboda neman duniya. Idan muna jin irin waɗannan kisoshi, za su ƙara mana imani, za su ƙara mana cewa rayuwar manzon Allah ita ce abin koyi. Rayuwar sahabbai, yanda suka yi rayuwarsu, rayuwa ce mai tsarki, sun zauna lafiya, sun yi rayuwa mai kyau, sun bar duniya cikin aminci da alkhairi, ana ambatansu da alkhairi kuma ba za a daina ba wannan ambatan nasu da alkhairi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, aka ce da sannu Ubangijinka zai baka, kuma sai ka yarda da abin da zai baka. Ai fi daril akhirah yu'tika hatta yudihi fi ummatihi, Allah madaukin sarki zai baka a rayuwar lahira, bayan ya baka kai ma to a ɓangaren abin da ya shafi a wannan al'ummar taka, nan ma zai baka abin da zaka yarda da shi. Wa fi ma a'addahu lahu min al-karama, da abin da Allah ya tanada a gare shi na daga karamci. Wa min jumlatihi naharul kautsar allazi hafatahu abwabul lu'lu. Sannan yana daga cikin A jimlar da wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannan Allah zai baka sai ka yarda da shi, shine daga ciki akwai wannan ruwan alkausar da Allah ya bashi ko shi ma yana daga cikin abin da Allah zai ba manzo Allah wanda zai yarda da shi. Ruwa ne wanda yake wanda ya sha shi har abada ya ba zai sake jin kishirwa ba, ruwan alkausar. Sannan aka ce wannan ruwan alkausara gefensa da lu'ulu'u aka yi, lu'ulu'u ne aka kwaba shi, aka yi gini da shi, aka gine wannan abun nan daga ƙasarsa kuma ƙanshin almiski take. To shine yana shiga ƙarƙashin wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sannan sai aka ce ya zo daga Ibn Abbas, daga babansa, yake cewa arada ala Rasulullah sallam ma huwa maftuhun ala ummatihi min ba'dihi kanzan kanzan a fasara zalik. Wasu malamai suka ce an nuna manzo Allah sallallahu alaihi abin da al'umma za ta samu na budi a ƙarshen duniya, in manzo Allah ya bar duniya, abin da ya samu na taskoki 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 na dukiya. Shi yasa aka ce akwai lokacin da zai zanto ya zo a al'umma za su wadatu, kowa zai yi kuɗi, sadaka ma in ka bayar ba mai karɓa, sai ce da dai jiya ka bani da na, amma yanzu ba ni da buƙata. To shi yasa aka ce kai taimako, kai sadaka lokacin da ake buƙata, kai zamto lokacin da za ka bayar da sadakar ya wuce, sai dai ya ce to ba na buƙata, ka je wajen wani. Kowa yana gudu, baya buƙatar wannan, arziki ya wadata. To sai Allah ya sauka da wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, fa a'tahu fil janna alfa alfa qasr, fi kulli qasrin ma yanbaghi lahu min al azwaji wal khadam. Aka ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, a ranar lahira Allah madaukakin sarki zai ba manzo Allah aljanna, za a ba shi benaye dubu so dubu a cikin wannan aljanna. A cikin kowanne bene na aljanna na ginin wannan aljanna akwai mata, akwai masu hidima, kamar yadda an rawaito daga Ibn Jarir wannan cewa shine wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, a rayuwar lahiran ma za a baka abin da zaka yi da shi, abin da kake so. Sannan ya zo cewa cikin sahihi, ya'ani bizalika shafa'a kenan, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, aka ce wasu ka ce shine Allah a bizalika shafa'a, shine za a ba manzo Allah ceto, zai zo ya ceci al'ummarsa, wanda har zai yi farin ciki da za a bashi wannan ceto, zai ceci wasu ceto kala kala manzo Allah zai a ranar kiyama. Akwai ceton fitar da 'yan wuta daga cikin wuta, wanda aikinsu ya kai su cikin wuta, amma akwai ragowar imani na miskala zarra ko makamancin haka, za a fitar da su, manzo Allah zai cece su ya fitar da su daga cikin wuta. Sannan akwai shafa'atul uzma, babban ceto wanda manzo Allah kaɗai yake da wannan maqamu Mahmud, wanda shine lokacin da Allah zai yi fushi da bayi gaba ɗaya, bai zai ce musu kala ba a ranar kiyama. A yi ma hisabun ma an ki, wanda ya san matsayinsa dan aljanna ya san matsayinsa, dan wuta ya san matsayinsa, ba a sani ba, ana ta jira. Sai manzo Allah ya je ya faɗi, yayi sujjada, yayi kirari ga Allah, sai a ce ya ma'aikin Allah, ɗago kanka ka roƙa a baka, ka tambaya za a baka. Sai ya ce ya Allah, kai afuwa a yi wa mutane hisabi, kowa ya san matsayinsa. To sai Allah ya saurari bayansa a wannan lokaci. Wannan shi shafa'atul uzma. Manzo Allah ya ce duk wanda ya roƙa mun ceto na zai tabbata a gare shi, ko halat lahu shafa'ati yawmal qiyamah. In aka yi sallah, bayan kai salatin annabi, Allahumma rabb hadhihi da'wati tama was salati qa'ima ati Muhammadin alwasilata wal fadila wa ba'athuhu maqaman mahmudan, wa ma'ana wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'atahu. To shine wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'atta, maqaman Mahmud shine wannan ceta. In dai kana yi bayan kiran sallah, to za ka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai ceton da manzon Allah zai yi sallallahu alaihi wasallam domin a ƙara a wasu matsayi, suna aljanna ta ɗaya a ce bar a mai da su ta uku, suna ta biyu a mai da su ta uku. Haka za a yi wannan, shi ma ci yana daga cikin nau'in ceton da manzon Allah zai yi sallallahu alaihi wasallam. To a nan ma aka ce za a bashi wannan benaye a cikin gidan aljanna da mata da sauransu. Sannan wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. A wasu malamai suka ce inna Ahlul Baiti tara Allahu lana al-akhirah ala dunya, shine Allah madaukin sarki ya ba mu zabi akan wannan rayuwa ta duniya da ta lahira. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, kuma da sanin Ubangijinka zai baka kuma zaka yarda. A sannan ya zo wali zalika anna abahu tufiya fi da aka ce alam yajidika yatiman fa'awa, shin ba mu same ka a matsayin maraya ba muka baka makoma, muka baka mafita?
Shi ne mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka faɗa, ya rasu yana cikin mahaifiyarsa. Sannan kuma bayan wannan, bayan an haife shi, ita ma mahaifiyar tasa ta rasu bayan shekara nawa? Shekara 6 ko? Shekara 6 ita ma mahaifiyarsa, yana ƙaramin yaro, duk dai kaga marayan da yake. To shi yasa aka ce maraya, cikakken maraya kenan, mahaifinsa ma bai ma gan shi ba. Mahaifiyarsa kuma da ya kai shekara 6 ita ma ta bar duniya, ta ce gagarin ku nan. Sannan bayan wannan sai aka sake ɗaukarsa aka kai shi ƙarƙashin kulawar kakansa Abdulmuttalib. Shi ma Abdulmuttalib ya zo ya rasu lokacin da manzo Allah ya kai shekara 8, kaga sake sabon maraici kenan. Sannan aka sake ɗaukar shi aka kai shi wajen amminsa Abu Talib. Bai gushe ba a wajen amminsa Abu Talib, yana kula da shi, yana taimakonsa, yana ba shi kariya, yana kaddara shi, yana ba shi matsayi ma fiye da 'ya'yansa. Duk wani abu da ya taso zai ba shi kariya, yana kare duk wata cuta da take bujurwa daga manzo Allah ko ake bujurwa manzo Allah da ita. Duk da ba musulmi ba ne, to amma Allah haka ya kaddara cewa zai ba shi kariya. Har lokacin da Allah madaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin lokacin da ya kai shekara 40. To daga nan shi ma Abu Talib ya zamto shi kuma baya addinin musulunci, yana addinin bautar gumaka da sauransu. Kuma duk wanda ya kasance ne kaddara cikin kaddara Allah da kuma wasu tadabburihi da ke ma'ana kyautatawar tsatsara al'amuran Allah, sai ya zamto shi wancan bawan Allah Abu Talib yana kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ba musulmi ba ne. Ai ya zamto da ƙarshe shi ma ya zamto ya rasu. Da ya rasu nan ma manzo Allah ya bakin ciki sosai, aka ce amul huzn ko shekara bakin ciki, matarsa Khadija ta rasu da kuma shi wannan Abu Talib ya bakin ciki sosai, da kuma yadda ya bakin ciki cewa bai musulunta ba, ya mutu akan kafirci. Aka ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hakika kai baka shirya da wanda ka so, Allah shi yake shiryawa. Saboda haka sai ya zamto a har lokacin da dai Allah madaukin sarki ya ba manzon Allah umarni cewa ya hijira, lokacin da wannan amin nasa ya rasu, sai bujurwa kala-kala ta sake dawowa sabuwa daga wawayen Qurayshawa da jahilansu, suka dinga cutar da bujuro da cutarwa da sauransu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai aka ba shi zaɓin zai iya yin hijira daga cikin waɗannan mutanen Makka, bayan hijira zuwa Habasha da sauransu, aka ce zai iya hijira zuwa mutanen Madina, ya je ya koma Madina ya addininsa da sahabbai gaba ɗaya. Haka sunna ta kasance, Allah ya kaddara wannan al'amari. Kuma falamma wasala ilaihim awahu wa nasaruhu wa hafazu wa ma'ana wa hadu. Cikin hikimar Allah da rahamarsa, lokacin da ya je wannan gari Madina, suka karɓe shi, suka bashi masauki, suka taimake shi, suka karɓe shi hannu biyu. Ko aka ce suka ya zamto walladina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan, ko da Allah ya fara innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu fi sabilillahi wal ladina awaw wa nasaru ulaika ba'duhum awliya'u ba'd wal ladina kafaru awliya'u wal ladina kafaru min ba'du amanu, ko kuma wal ladina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Can ƙarshe illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To sai ya zamto mutanen Madina والذين جاءوا من بعدهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Ya zamto sun taimaki wanda suka zo a bayansu, mutanen Makka suka zo suka taimake su, ja'u min ba'dihim, da suka zo a bayan suka taimake su, suka karɓe su, ta aka sanya ukuwa, yan uwantaka. Manzo Allah ya kulla yan uwantaka tsakanin mutumin Makka da mutumin Madina, wanda su sun bar dukiyarsu da iyalansu sun zaɓi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce komai za su bar shi a garin Makka su bi manzon Allah. Wani za ka same shi yana da shaguna da yawa a Makka da dukiya, ya ce to bari zai bar shi wannan dukiya ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da ya fito, wasu daga cikin wani sahabi da zai fita ya hijira suka ce wallahi ba za ka yi hijiran nan ba, saboda wannan shagunan da kake da su idan ka tafi ba mu san inda za mu siyayya ba da sauransu. Ya ce to idan na ban muku shaguna za ku iya bari na an tafi? Ya ce to ga mukullan shagunan, ku je ku yi abin da za ku bari, ni ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya hijira. Haka suka bar dukiyarsu, ba su da, suka koma garin Madina ba su da komai.
To sai manzo Allah ya haɗa ɗan uwantaka tsakanin su, a ce to wane shine abokinka, abota ta musulunci. Sai a ce to wannan ƴan uwantaka ana kaddara cewa kana da dukiya ka raba gida biyu ka bashi, kana da gida ka raba gida biyu ka bashi rabi, kana da mata guda biyu ya zo ya kalli wacce yake so, ba wai ka za ka zaɓa shi, zo ya duba ko ya zo ya zaɓi wacce ta masa, an gane ko, sai ka sake ta sai ya aura. To wannan fa shine fa ƴan uwantaka da sahabbai suka yi ta asali, ƴan uwantaka ta gaskiya. To wannan shi ne aka ce to wannan mutanen Madinan bayan Allah madaukakin sarki, wannan mutanen Madinan bayan Allah madaukakin sarki ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hijira, suka karɓe shi hannu biyu, suka taimake shi, ba abin da ba su yi na taimako a gare shi ba. To shi ne aka ce bayan haka kuma wala saufa, bayan an ce alam yadda duka yatiman fa'awa wajen ka dalan fahada, sannan muka same ka a matsayin wanda yake ba shi da shiriya, saƙon Allah, wahayi, fahada, muka shiryar da kai, muka yi maka wannan wahayi, kamar yadda Allah yake cewa kazalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratal lahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur. Aka ce kamar haka ne muka yi wahayi zuwa gare ka ruhan min amrina ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ma kunta tadri mal kitabu, ba kasance ka san wani littafi ba ko abin da yake na rubutu da sauransu da wahayi, walal iman, sai dai aka ce walakin ja'alna nuran, sai dai mun sanya shi ya zama to haske ne na hadisi wannan shan mai ibadi. To kaga sai aka nuna cewa wa wajadaka dallan fahada, muka same ku wanda ba ka da littafi, ba a yi maka wahayi ba, aka zo aka yi maka wahayi daga baya. Sannan wasu suka ce wa minhum man qala innal murada bi hadha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi sha'ab Makkah wa huwa saghirun thumma raja'a. Wasu suka ce wajadaka dallan fahada, an rawaito cewa wata rana manzo Allah sallallahu ya bata a cikin wani kwazazzabi na Makka, kwazazzaban duwatsu. To sai ya tafi a lokacin yana ƙaramin yaro, sai ya bata, sai ya dawo, sai Allah ya kaddara sai aka dawo da shi daga wannan bata. Shine ko wajen ka zalan fahada, ka bata mun shirye da kai, ka dawo hanya, ka dawo gida. Wasu sun fasara da wannan. Wakila innahu dalla wa ma'a ammihi fi dariqi Sham. Wasu kuma suka ce a'a, manzo Allah sun bata ne lokacin da suka tafi Sham da amminsa, sai suka bata hanya. To sai ya zama to kana rakiban naqatan fil layl, yana haya akan wata taguwa da daddare. Fa da Iblis fa adala biha an tariq, sai Iblis sarkin shari sai ya zo sai ya kautar da wannan naqa taguwa daga hanya, ya kautar da ita ta karkace, sai ya ce wata hanya daban. Saboda haka fa adala biha an tariq, fa ja'a Jibril fa nafaka Iblis nafakatan. Saboda haka sai ga Jibril ya zo sai ya kore shi, ya bushe shi, ya kore shi, ya kori wannan Iblisun, sai ya gudu, wa zahaba minha ila al-Habasha. Saboda haka daga nan kuma sai ya gyara musu hanya, fa adala bi rahati ila tariq, kamar yadda aka kawo a cikin Bagawi ya kawo wannan cewa shine abin da ake nufi lokacin da suka tafi wannan Sham da an Musa sun dan kauce hanya, sun dan bata, kuma aka zo aka dawo da su, shine wajen ka zalan fahada yana ɗaukar wannan. Sai ce a wajen ka ailan fa agna, sannan kuma mun same ka wanda yake talaka muka wadata ka, ka zamto fakiran za'iyan, fakiri wanda yake talaka ma'abocin iyali, fa aghnaka Allahu amman siwa, sai Allah ya wadatar da kai akan wanda yake kuma bayan sa. Wanda Allah baya buƙata a wajen kowa, a wajen Allah yake nema, duk da wani lokacin bai da shi, amma zai dogara ga Allah. Allah shine mai fa jama'a lahu bayna maqami al-faqr as-sabir wal gina shakir salawatullahi wa salamu alaihi. Sai Allah ya tattara manzo Allah wasu ɗabi'u guda biyu, ya zamto yana cikin talauci da haƙuri. In babu a cikin talaucin za a yi haƙuri, sannan kuma da wadata wacce take mai godiya. A cikin wadata za a gode wa Allah, komai kankanta abin da aka samu za a samu kana'a da godiya Allah. Shi yasa sai aka ce wajen ka da ma'ana wajen ka ailan fa agna, kamar yadda ya zamto a hadisi an rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa al-gina an kasratil arad walakin al-gina gina nafs. Ko Manzo Allah yake cewa ba wai wadata ba ne yawaita ƙasa, yawaita dukiya, a ce kana da ƙasa, kana da kaza, kana da kaza, ba wanne shine wadata ba. Wadata shine wadatar zuci. Wani bai da kuɗin amma yana da wadata, Allah ya sanya masa kana'a fiye da wanda yake yana da son zuciya. Ga dukiya amma kullum hankoro yake, baya koshi saboda talaucin zuciya, baya taɓa wadatuwa. Za a gan shi yana da dukiya a nan, yana da dukiya a nan, yana da, amma wajen kamar talaka yake nema. Duk wannan alama ce ta mutuwar zuciya da kuma talaucin zuciya. To aka ce manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam ba wai wadata bace a ce kana da gidaje, kana da motoci, kana da kamfanoni, kana da gidan mai, kana da kaza. Ba wannan shine wadata. Wadata fa shine a sanya maka wadatar zuci da yarda da abin da Allah ya baka, da haƙura da abin da Allah ya baka, da gode masa. To sai a ce wani gani, wani mai wadata kenan. Shi yasa ya zo a cikin wani hadisin, hadisin Abdullahi bin Amr, manzo Allah yake cewa qad aflaha man aslama wa razaqa kifafan wa qanna'ahu Allahu mimma atahu. Haƙiƙa ya samu rabauta wanda ya musulunta, ya miƙa wuya ga Allah, sannan aka azurta shi da abin da yake gwargwadon iko, abin da Allah ya bashi ya wadace shi. Wa qanna'ahu Allahu mimma atahu, Allah ya bashi kana'a cikin abin da ya bashi, yana da wadatar zuci, baya hankoro, baya ganin cewa ba Allah bai mai wani abu ba, abin da Allah ya bashi na shi yake isarsa, saboda Allah ya sa albarka ciki daga nan. To shine ana ake cewa wajen ka a'ilan fa agna. Sai aka ce fa ammal yatima fala taqhar, amma maraya kada ka yi rinjaye a kansa ka ƙarfinsa. Ai kama kunta yatiman fa awa Allahu fala taqhar yatim, kamar yadda ka kasance ya ma'aikin Allah a matsayinka na maraya, kuma Allah ya baka makoma ya taimake ka, to kai ma kada ka fi ƙarfin maraya. Ai la tazil wa tanharahu wa tuhimna, ana nufin cewa kada ka kaskantar da maraya, kada ka wulaƙanta shi, kada ka kyare shi, walakin ahsin ilaihi, sai dai ka kyautata zuwa gare shi, ka tausasa masa. Ba ma manzo Allah ba, al'ummarsa da take an san shi manzo Allah ba zai haka ba, al'ummarsa ake nufi wanda za su zo a baya. Kun lil yatimi kal abir rahim, haka aka ce ka zamto ga maraya kamar mahaifi mai jin kai, kamar mahaifin da yake tausasawa ɗansa, haka ake so ka zamto maraya, kai ka zamto kana yi wa maraya. Sai aka ce wa masaila fala tanhar, wanda ya zamto mai tambaya kada ka yi mai tsawa, kada ka kyare shi. Wa kama kunta ballan fa hadaka Allah fala tanhar sa'il, kamar yadda ka kasance a ma'aikin Allah a baya wanda baka da shari'a, ba a yi maka wahayi ba, Allah ya shiryar da kai ya baka wannan, to fala tanhar sa'il fil ilmi al mustarshid, kada ya zamto kayi kyara kayi tsawa ga wanda yake yana ya zo yana tambaya wajenka ɓangaren abin da ya shafi ilimi da sauransu. To shi yasa a nan wani wanda ya zo yake maka tambaya ko yana neman wani ilimi a wajen ka kyare shi. Manzo Allah yana ɗaukar wannan haƙuri da jafa'i da mutanen ƙauye suke zuwa suke masa, mutanen karkara a wannan lokaci, sai ya haƙuri da su. Kamar wanda aka samu ya zo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu gefe a cikin masallacin ya fitsari, mutumin ƙauye. Da aka samu suka taso masa da tsawa za su dake shi, manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, ƙyale shi. Sai da ya gama sai ya ce a kawo guga ta ruwa aka fara a wajen. Sai da ya gama sai ya kirawo shi ya ce kai zo nan, wannan masallacin da kake gani bai halatta, baya zamtowa daidai a yi irin waɗannan abubuwa a ciki. A masallaci abin da ake yi shine tasbihin Allah da sallah da karatun alkur'ani da waye da waye. Sai ya fahimtar da shi cikin sauƙi. To shine wa amma sa'ila fala tanhar, wanda yake mai tambaya mai neman ilimi kakkai masa tsawa, kakka kyare shi. Wanda ya zo yana tambaya kamar misali kwatance, shi ma zai ɗauki wannan ko kada ka ce baka sani ba, kada ka kyare shi, kar ka kore shi, ka fala tanhar. To shine fala takun jabbaran wala mutakabbiran wala fahashan, kada ka zamto mai girman kai, mai jiji da kai, ko mai alfasha, ko mai kausasa, ko mai batsa da sauransu ga wanda suke masu rauni. Kada ka zamto ka ne musu girman kai, kana jiji da kai, kana abin da yake kausasa harshe a gare su wanda suke talakawa daga cikin bayan Allah. To shine wa amma sa'ila fala tanhar, yana iya ɗaukar wannan. Wa amma sa'ila fala tanhar yana iya ɗaukar rajul miskin bi rahmatin walayyin. Miskini idan ya zo yana tambayar ka, Wani abu, yana tambayar ka taimako, to idan baka da shi ko ba za ka bashi ba, kai masa ka bashi amsa wacce take ta tausasawa da mutunci. A matsayinsa wanda ya zo yana neman taimako a wajenka, kakka wulaƙanta shi, kada ka kyare shi. Da aka ce wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, amma ni'imar da Ubangijinka ya maka ka zantar da ita. Ai wa kama kunta a'ilan fa fakiran fa aghnaka Allah fa hadis bi ni'mati llahi alayka, amma da fi du'a al-ma'thur. Aka ce kamar yadda ka kasance talaka Allah ya wadata ka, to ka ma'ana ka ba da labarin wannan ni'imar da Allah ya a gare ka, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, addu'a manzo Allah yana addu'a yana cewa waja'alna shakirina bi ni'matika muthnina biha alayka qabiliha wa atammiha alaina. Ko ya ce yana cewa da Allah shakirina li ni'matika, Allah ka sanya mu mu zamto masu godiya ga ni'imarka da kai mana, musnina biha, muna masu yabo da ita wannan abin da kai, musnina biha alaik, ya zamto muna yabo a gare ka akan wannan ni'ima da kai mana ya Allah, qabiliha wa atammiha alaina. Sannan musulmai sun kasance ya rauna anna man shakara ni'ima ai an yi hadisa biha. Wasu malamai suka ce yana daga cikin gode wa ni'imar Allah shine ka ba da labari, ka ce ina da kaza, ina da kaza, duk da ba koyaushe ba dan alfahari ba, wani lokacin abu ya taso ka ce to Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza, dan ba da ma'ana faɗan ni'imar da Allah ya maka, dan godiya ga Allah madaukakin sarki, wannan ba laifi ba ne. Ya zo a cikin hadisin Nu'man bin Bashir yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana kan mimbari yake cewa man lam yashkuru al-qalil lam yashkuru al-kathir, wanda bai gode wa kaɗan ba ba zai gode wa yawa, wanda bai wa man lam yashkuru nasa lam yashkuru Allah, wanda bai gode mutane ba ba zai gode wa Allah. An gane ko? Sai aka ce at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufr. Ma'ana zantar da ni'imar da Allah ya yi maka wannan godiya ce, barin hakan kuma kafirci. Duk da wannan hadisi wasu malamai suna cewa wannan ruwaya ta zo tana da rauni, to amma akwai shawahid, hadisan da suka zo wanda suke nuna cewa la yashkurullaha man la yashkurun nas, hadisin Tirmidhi, ba zai gode wa Allah ba wanda baya gode wa mutane. Kaga shi fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, ka nuna jin daɗin wannan ni'imar da Allah ya maka. Ai annubuwatu allati ataka rabbuka ko rabbuka. Wasu malamai suka ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith shine annabtar da ubangijin ka ya baka. Wata ruwaya kuma aka ce shine alqur'ani da Allah ya baka, duk ni'ima ce. Kamar yadda ya zo ma ja'a aka min Allah min ni'matin wa karamatin min an-nubuwati, na daga abin da Allah ya zo maka na ni'ima da karamci na daga annabta, fa haddis biha wa zkurha wad'u ilaiha, ka zantar da wannan annabtar da Allah ya baka, sannan kuma ka kirawo zuwa gare ta. To shine wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, yana ɗaukar wannan. Yana daga cikin wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, faja'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru ma an'ama bihi alaihi min an-nubuwa sirran ila an yutma'inna ilayhi min ahlihi. To shine wannan aka ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, ni'imar da Allah madaukin sarki ya maka ka zantar da ita, ka nuna jin daɗinka cewa fa Allah madaukin sarki ya maka ni'ima. Abu na ƙarshe, duba da cewa a lokaci yayi, za mu taƙaita a cikin tafsirin wannan sura. Da ƙarshe dai Allah madaukakin sarki yake cewa ni'imar da Allah ya maka ka zantar da ita. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan za ku aka ce za ku lissafa ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iya ƙididdige su ba, ba za su lissafa. To da haka bawa ya zanto koyaushe shakiran li an'umihi, mai godiya ga ni'imomin da ubangijinsa ya masa, kamar yadda aka ce inna Ibrahima kana qanitan lillahi hanifan, ko hanifan, aka ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin, shakiran li an'umihi ijtaba wa hadahu ila siratal mustaqim. Yana mai gode ni'imomin ubangijinsa. To haka zai zamto manzo Allah sallallahu alaihi shi ma yana gode ni'imomin ubangijinsa. To mun babu aula mu ya kamata a ce muna gode wa Allah akan ni'imomin da ya mana koyaushe. Idan muka gode sai ya ƙara mana. Duba da lokaci za mu takaita abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki ka karɓi ibadunmu da addu'o'inmu da sallolinmu na wannan wata mai albarka. Allah ka kaddara mu cikin wanda za a yanta daga shiga wata har abada a wannan wata mai albarka. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama.
Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika imani. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, Allah ka kawo mana ɗauki a ɓangaren rashin tsaro da tashe-tashen hankali da abubuwa marasa daɗi da suke faruwa. Allah ka kare mu, Allah ka yaye mana. Wanda suke tada waɗannan abubuwa, Allah ka yi maganin su. Idan masu yiwa ne, Allah ka shirye su. Idan ba za su yi ba, Allah ka san yadda za ka yi da su, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana ɗauki, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa aljanna ce mu kuma baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.